Abuja ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye a daidai wannan rana ta Alhamis, 26 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma daidai da 7 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Suna na Yahaya Hassan Iyata, tare da ɗan uwa abokin aiki
A Yusuf Shehu Koro. Da fatan mun sami ku cikin lafiya, barkanmu kuma da wannan safiya. A inda muka wayi wannan gari lafiya, to Allah ya sa mu ga wannan lafiya. Kowa da hanyoyin neman abincinsa, Allah ka buɗa masa. Allah ka shirya mana shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci, inda su karkace Allah ka saita su. Yanzu kuma lokacin da za ku ƙara gyara zama a gaban akwatin talabijin ɗinku domin kallon yadda shirin namu zai kasance a cikin wannan safiya. Malam Hassan iya kawo da wannan lokaci.
To Lukuro, barka da warhaka.
Ya ayyuka, ya ƙoƙari?
Duka an gode ma Allah ya domi.
Alhamdulillah, ya zafi? Ko da ke ji an dan samu ruwan sama.
An samu ruwa gaskiya nan Abuja, an dan ji sauƙin.
Gari ya dan yi sanyi. To Allah ya karo mana mai amfani.
To amin. To ina ganin Lukuro, ba ta ɓata lokaci ba, akwai kusan wasu manyan labarai da suka ɗau hankali a wannan safiya ma za a ce baki ɗaya. Za mu ɗan duba su, kana daga baya mu je ga ɓangarorinmu, sannan kuma mu shigo da bako domin tattauna wasu batutuwan da ke faruwa a nan gida Najeriya. A batu na farko, za mu duba yadda ake fama da kuncin rayuwa, wanda yanzu haka majalisar dokoki ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta mai da mafi ƙarancin albashi ₦100,000. Za mu duba mu ga la'akari da hauhawar farashin da ake fama da ita a daidai lokaci, ₦100,000 za ta isa koko dai ana nan jiya iyo. Sai kuma yadda ake fasa gidajen, wato gidajen adana abinci a nan birnin tarayya Abuja. Yanzu haka hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta ɗauki tsauraran matakan tsaro a dukkanin wato rumbunonin adana abinci na ta baki ɗaya. Shi ma za mu leƙa mu ga ina matsalar take, ɗaukar matakan tsaron zai iya kawo ƙarshen abin koko dai. Sannan batu na uku, za mu leƙa mu ga yadda a jihar Filato aka samu wani mummunan al'amari wanda aka kashe makiyayi da kusan shanu guda 50, ga yadda ma wato rahoton ya zo na wato rahoton wuri-wuri kenan da aka samu kafin a kammala ƙididdiga. To Lukoro, ka ji kusan waɗannan manyan labarai da kusan wannan safiya suka hito, yadda abubuwan suke.
Na'am.
Za mu duba tunan farko kusan kuncin rayuwa da matsala da ake fama da ita. A zaman da 'yan majalisar dokoki suka yi, sun buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta mai da mafi ƙarancin albashi zuwa ₦100,000. Ka san yana ₦30,000 ne tun a lokacin gwamnatin shugaba Buhari. Ka san kuma yanzu yadda hawa farashi take a Najeriya da yadda komai ya canza salo. A nan birnin Abuja ma fiye wata kwara ɗaya da kuma inda ake saida shi ₦50, wanda da a 'yan watannin da suka wuce kwara ɗayan nan wasu garuruwan za ka sai guda 10 da shi, amma yanzu a nan Abuja guda ɗaya ma ₦50. Kana ganin in aka mai da mafi ƙarancin albashin ₦100,000 kamar yadda su 'yan majalisar dokokin suka buƙata, zai iya kawo maslaha ga ma'aikata su ce lalle yanzu an biya su albashin da za su iya sakin jiki su yi ma gwamnati aiki?
To shi in ka tsaya kalla abin ya fara ne da mafi ƙarancin albashi a dacen baya ₦18,000. Daga nan a mulkin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari aka kai dai aka kai komo ya koma mafi karanci ₦30,000. Wannan maganan fa da ake har yanzu akwai gwamnonin da ba su tabbatar da wannan a matsayin doka ba a wato jihohinsu. To sannan kuma sai ga wannan magana da ya taso cewa majalisa tana so mafi ƙarancin albashi wato ya koma wato naira 100,000. To yanzu Iyatawa, ko kai ne zaka baka ₦100,000 ka shiga kasuwa, to karke dan abin da zaka siyo zai yi wahala mai baran da ka tare ya zama ya iya gamsar da shi. Muƙaddara kila mu ce daga cikin kasuwa ne zuwa bakin hanya za a sa maka a mota, za ka ba shi ₦100 ko 200. Ganin kila bai sha wahala domin me abin da aka zuba baran nan bai da yawa, saboda kuɗin a zahiri ne yake da yawa, amma in ka je siyo kayayyaki sai ga abu ɗaya, biyu zuwa uku ya lashe mafi rinjayen wannan kuɗi. To duka zaka kalla, amma me in ka tsaya ka kalli wato yanda shi yanzu ake gudanar da abubuwan a mafi ƙarancin albashi ₦100,000, Tunda ka san misali aka ce kuma ₦100,000, akwai wanda kuma darajar kuɗin nasu da abin da suke amsa zai zama to ya zarta haka. Amma menene, duba da halin da ƙasa take ciki, abubuwa sun yamutse, yanzu ya kai ga mai ɗan ƙaramin shago ya zama hukuma. Shine zai ci kawai da safe ga yanda yake so sai da abu, da rana ga yanda yake so sai da abu, da yamma ga yanda yake so.
Amma mu kalli shi wannan, ka san ita ƙungiyar kwadago da farko ta buƙaci a mai da naira miliyan 1 shine mafi ƙarancin albashi. To kana ganin ita su kuma yanzu majalisun dokoki da suka fara da yanzu 100,000, za a cimma matsiya kawai tsakanin ƙungiyar kwadagon da ita kanta gwamnatin da su yanzu 'yan majalisun dokokin da ke so a maida shi naira 100,000?
To in ka tsaya ka kalla misali, sai mu kalli a ita ƙungiyar kwadugo da ta buƙaci a mai da shi wato ƙasa da miliyan 1 ko kuma naira miliyan 1. Sai ka tsaya ka kalla ka gani misali, kada fa ka manta akwai ma'aikatan da ike kusan za mu iya ce maka sai da suka lashe wajen kusan wata 2 kafin su ga wato albashinsu, musamman a wannan sabuwar shekarar da aka shige ta ta shekara 2024. Sai ka tsaya kalla, shin ina matsalan take? Gwamnati ne ta samu tangarɗa wajen samun kuɗin shiganta, ko wasu matsaloli suka faru na wajen gudanar da harkar mulki? Sai ka tsaya kalla to
Amma ta ka fahimtar lukuwar naira 100,000 yanzu, ka san musamman ma a nan Abuja, kana ganin za ta ishi ƙaramin ma'aikaci ya je aiki ya dawo tsawon kwanaki 30 kuma ya hidimo mashi cikin abin da ya rage cikin wani naira 100,000?
To ai wannan naira ko zirga zirga za ta lashe wannan naira 100,000 din. To kaga kenan cewar har yanzu ba a lalubo hanyar da ya kamata ba akan hanyar da ake ganin za A ba a shirya ma wannan fitar da wai ma'aikaci daga cikin kangi ba.
Kana ganin ba a shirya ba dai kenan. To ina ga mu leka a labarin na biyu a gurguje saboda mu samu damar ɗaukar sauran ɓangarori. Kaga yadda aka yi ta kai ma rumbunan adana abinci na gwamnati hare-hare, musamman ma nan mallakin birnin tarayya Abuja, an je an barke shi, tarihin rihin ma wurin sai da mutane suka kwashe, da sauran wasu ma hada na wasu 'yan kasuwa da aka barke. Kana ganin yanzu gwamnati ta ɗauki matakan tsaro, duk an ajiye wajen wannan rumbunan adana abinci, yin hakan zai iya sa mutane yanzu su ji tsoro su daina ɗaukar doka da hannun su, ko su ce in sun ji maci bari su tunkari kayan wasu, kamar yadda ya faru a wasu ma jihohi da wasu garuruwa, an tare motocin 'yan kasuwa an kwashe abubuwan da suke ɗauke a kai?
To Malam Bahaushe ya ce abin da ya koro bera ya auka wuta. To ba mamaki abin da ya koro wannan beran ya fi wutan ɗaci da zafi. Ko yau mu kaddara ka ga kowane irin abu za ka iya masa lamuni, ma'ana ka iya jinkiri da halin da irin tarbiyyar da ka samu da kuma kasancewar ka kowane irin mabi addini ne, yana kiran ka da kasance mai haƙuri, mai juriya, kuma komai ka bar ma Allah. Amma magana na ciki ba maganar lamuni, saboda wani abu ne wanda yake kusan garkuwan jikinka yana tafiya ne tare da irin abincin da kake ci da irin abincin da kake sha.
Dole sai an ci abinci da
Dole sai an ci abinci. Yau ka tsaya ka kalla a layin gidanku akwai wani taɓaɓɓe ko mara hankali, an ce ya san mai bashi, za ka ga musamman abin da ya shafi abinci yana ganin ka zai taso, amma mutum sun kai 1000 za su wuce ba zai ba su ba. Har yanzu nake gaya maka gwamnati ba ta ɗauko hanyar da yake za a iya magance wannan abu ba.
Amma yanzu kana ya zama hujja idan mutane sun likoro.
Maganin da ake yanzu tahowa na nan Na kira wani ina tambayin shi akan buhun masara nawa yake. Garanti yana bani cewar a kasuwan Makarfi abin da aka sai da masarar nan jiya naira 58,000. Don Allah Malam Iyatawa, ka gaya mini yanzu wa yake naira 58,000 wanda yake zai iya cancarewa ya je sai wannan abu? Abin da mukaddara
Amma ai ba buhun masara, in ka sai buhun masara kwana nawa zai ma? Ba sai ka sai rabin buhu ba in buhun bai sayuwa.
In kana magana kan matan kaɗai ne kai da yara ɗaya ko menene, kada baka manta akwai wanda yake wannan buhun masaran ba zai musu kwana 30 ba. Za ka samu akwai wanda yake da mata huɗu, yana da yaya sun kai 10 ko 15, sai ka zai kalla kila kusan kullum mudu 5 zai iya tafiya.
Masu iyali.
Akwai wanda suna da al'adan za su iya cin tuwo da dare, sannan kuma da safe a yi ɗumame.
safe.
Ka gane ayi? Yau a ce buhun sukari ya haura ko ya kai wajen naira 80,000, yau katan ko kwalin taliya ya kai naira 10,000 ko 20 da wani abu.
Amma likoro, don shi kenan yanzu mutane sun ji maci ya zama hujja kenan, zai iya zama dalili su ringa tare motocin abinci suna wawushewa, ko a ringa fasa rumbunan adana abinci na gwamnati a tarihin makwana a kwashe a abin ganin. Kana ganin maci ne yasa suka yi haka, ko dai an karya doka?
Eh to misali in ka kalla aya fuska biyu ne. A dokance sun kare dokan kasa, kuma ko irin addini mutum ke bi, addini bai ce dan kana cikin wani matsi ka je ka buɗe, amma sai ka tsaya ka kalli me ya kawo wannan abu. Shine abin da ya kamata a kalla. Gwamnati za ta ce za ta fitar da, za ta buɗe rumbun abinci, za a bayar, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ga dai kawai misali hannun dama ne bayar, hannun hagu yake amshawa.
Abin da nake nufi a nan gurin cewar za ga wanda gwamnatin take ko kwamiti ne, mutanenta ne za ta ba, kuma mutanenta ne abin yake takaita. Ba wai wani tsari za a yi wanda yake cewar yanzu misali masana suna magana kan cewar ba wai maganin a buɗe rumbuwa raba ma mutane al'umman ƙasa abinci ba ne. An yi wannan haka ko a lokacin tsohon shugaban ƙasa, amma abin duka abubuwa ba su canza ba. Shin shi
Bai wani rage kuncin rayuwa, bai wani rage kuncin rayuwa da
bai rage wani kuncin rayuwa ba. To wani ko za ka shi bai ma ga wani wakili wanda aka ce gayi nan ko a talabijin shine wanda za ku je ku nema ko kuma shine wanda zai kawo muku wannan abu, sai ga abin kawai takaituwa yake yi. Amma menene hauhawan wannan farashin shine ya kamata gwamnati ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da cewar Ta magance shi.
magance shi.
Ka gane yayi. Kuma misali masana suna cewar ba boyi abinci ne ba shi a kasan nan ba, akwai abinci, a ƙarancin kuɗi ne ya zamanto
Mutane ba su da abin sayan
ba kuɗi, ma'ana kuɗi ne ya zamanto ya ja baya a hannun mutane.
A hawan farashin ta ƙwace kuɗin da ke hannun mutane.
Hawan farashin ta ƙwace kuɗin da ke
To Lukoro, a gurguje cikin minti ɗaya ko minti ɗaya, a jihar Filato an kashe wani makiyayi, ko a ce makiyaya, an kuma kashe kusan shanu guda 50 a rahoton farko ma na yanzu yanzu da aka samu. Me kake ganin rikicin jihar Filato nan? Kullum an ce an ɗauki mataki kaza, an kafa kwamiti kaza don a magance shi, amma 'yan kwanaki kaɗan ne, musamman ma a wannan sabo gwamnatin, sai ga abin ya ƙara barkewa.
To shi ka kalli rigimin Filato, mun taɓa fiyar da wani ɗan asalin Filato mazaunin Abuja, yadda ya tsaya ya mana analysis, wato ya bayani a wani rigima ne wanda yake kawai sai dai a roƙi Allah subhanahu wataala da sauran masu gurare akan Allah ya kawo mafita, saboda rigima ne na abin da ya shafi 'yan ƙasa da kuma wanda ake kiransu da baƙi. Za ka samu akwai wanda yake kakansa
A jihar Filato akwai baki, akwai 'yan ƙasa.
Eh, haka wanda suke jihar ake gaya musu a ce wani bako, akwai kuma wanda yana ganin mahaifinsa ma na aka haife shi, shi ma baban shi ya haife shi, shi ma ya zo ya haifi wasu. Ka gane yayi?
Amma har yanzu baƙo ne.
Ka akwai tanajin da doka, constitution ya cewar duk inda ka je ka kai shekara 2, to ka riga ka zama dan wajen. In matuƙar ka cika ka'idoji da dokoki da zaman lafiya na gurin, to kai ma ka zama dan gurin. Kuma yadda dokan kasa ya samar shine cewar duk wani dan kasa yana da daman da zai iya zuwa ya je rayuwa a yanda ya so a kasa.
Duk wani ɓangare na Najeriya, duk inda ka je gida ce wajen.
Duk inda ka je gida ce. Amma mene za ga wasu abin ba haka yake ba, kila sai su zo wani gurin da su waɗanda take kiransu baki su zo su su gine-gine.
Yanzu a yanki, kana nufin a yanki ɗaya ma kenan, a wata jiha ɗaya sai mutum ya zama bako, ba ma ya bar yankin.
Eh, ma'ana shi zama wake Allah ba wake kawo, ai Allah ne ko ka gane yayi. Shi in ka je guri ka ana ce maka bako, to za ga akwai wata ni'ima ne da Allah ya maka, wanda shi dan kasa yana kallon ko sakaci ko bai mai da hankali ba, kuma kila kai bakon da ka zo kai arziki ka zo nema ba fitina ba.
To na ganin Lukura, saboda lokaci bari mu je ɓangaren shirye-shiryen na musamman. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokacin da za ku gyara zama domin kallon wato shirin ra'ayoyi daga titi, Vox Pop kenan a turance. A shakalo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na ra'ayoyi jama'a daga titi. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne da za mu dinga kawo muku maudu'ai daban-daban, daga nan mu ji ra'ayoyin jama'a a game da maudu'in namu da za mu magana a kansa. Yau za mu yi magana a kan tsadan rayuwa. Shin jama'a suna ganin kamar a dawo da tallafin man fetur ko a kara albashin ma'aikata shine zai kawo sassauci a cikin halin da jama'a suke fuskanta? To, ku biyo mu ku ji yadda rayuwar yadda shirin namu za ta wakana.
Sunana Muhammad Salisu Musa Isa. To, wannan tambaya da kuke min tambaya ce wadda take da ɗan haɗari, bisa ga idan baka santa ba za ka rasa ta ina za ka biyo mata. To amma har kullum yana da kyau ka yi magana akan abin da ka sani, aka ce ka waye a kansa, ka fahimce, sai ka yi bayani wanda yake mai ma'ana. To a 'yar ƙaramar fahimta ta, bisa ga cewar a cire tallafin mai a ƙara albashi, a dawo da tallafin mai sannan kuma a ƙara albashi. To bisa ga har kullum abin da nake ganin zai iya fitowa zuwa gare ni shine nake ganin cewar ƙara albashin nan shine wanda ƙananan ma'aikata da 'yan kasuwa sukan iya morar abin da yakan zuwa hannunsu, domin cewar wancan idan an bar wancan abin muna ganin iya wani guri ne yake amfanuwa da wannan abin, amma ƙara tallafin, ƙara abin da ya shafi albashi shine yakan taimakawa a samu walwala, kasuwanci ya gudana, a samu sauƙin rayuwa, domin ƙananan 'yan kasuwa da ƙananan ma'aikatu Idan suka samu kuɗaɗen, sukan shigo kasuwanni su ɗan sai abubuwan da za su siya, su ma 'yan kasuwa su samu damar gudanar da abin da ya shafi harkokinsu. Amma wancan layin idan aka ɗauka na game da abin da ya shafi harka na abin da ya shafi tallafi, kamar yadda maganganu suke zuwa. Maganganu suna zuwa cewar wasu jagorori a sama su suke amfani da wannan abun wanda baya zuwa ƙasa. Amma inda ce wani abu ne wanda muka sani ya fito mana fili, to da sai mu ga me za mu iya cewa kan idan mun sani. Amma wannan muna iya magana ne bisa ga abin da muke gani a zahiri. Eh, gaskiya abin da muke ɗan fahimta yanzu cewar ƙarin albashin nan ga ƙananan ma'aikata ya zo hannunsu zai taimaka. Domin cewar kamar yadda muke ganin cewar yanzu ga albashi da yawa ƙananan ma'aikatu an riƙe ba a biya su ba sai 22 ga watan Januwari, albashin Disamba. Saboda haka an samu tsaiko a kasuwa, an samu tsaiko a cikin al'amura, ƙananan ma'aikatu sun shiga cikin wahala. Wasu da yawa sun kasa fitowa inda suke zuwa su yi ayyukansu. Domin cewa wanda suke da takaitaccen albashi naira 60,000, 70,000, mota ta cinye naira 40,000, ka ci bashi dangane da abin da za a gudanar da rayuwarka. Kaga wannan abun akwai ɗan wahala a ciki, akwai takura rayuwa, kuɗin makaranta, masa'uliya na yau da gobe yakan takura al'umma.
Gaskiya a ƙara wa ma'aikata albashi. Sai ka ga ma'aikaci babba ne shi, amma albashin shi gaskiya yana yin kaɗan, musamman abinci, ciyarwa, makaranta da dai sauransu. Gaskiya albashi ya yi ƙaranci.
Sunana Hajiya Safiya daga Igon. Ni 'yar kasuwa ne, tuwo-tuwo nake yi, yara na takwas. Kuɗin mota ya yi tsada, sun sa mana kuɗi albashin mai, kuɗin mai ya yi tsada. A ƙara albashi, a cire tallafin mai. Eh, dalilin da na faɗa, saboda kaya ya yi tsada, kuma muna so a saukan mana da abinci. Talakoki sun yawa, ba abinci, ga marayu an kakkashe musu miji, 'yan kidnapping su je su kai miji daji su kama su su kashe su, ba abin da da a yi, ga yara suna kuka, su je kauyuka su duba irin abin da 'ya'yan nan suke yi. Don Allah, don Annabi. Ga 'yan kidnapping sun dame mu, su kama mu, su kai mu daji, su ce mu kawo miliyan 2, mu kawo miliyan 3, ba mu da 100,000. Ga ya yanzu ƙaryan da zan miki, yaro na ƙarami yana gida ba kuɗin makaranta.
Ni sunana Usman Abdullahi Maigoro. Gaskiya idan muka duba a cire tallafin nan da aka yi, gaskiya mutane suna cikin wahala. So a ganina shine a dawo da tallafin mai shi ya fi akan ƙara albashi. Domin an ce an ƙara albashi kuma ba a dawo da tallafin mai ba, kamar ana baka abu ne da hannun dama ana karɓa da hannun hagu. Wannan shine.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aminu Yahuza, Zurmi Local Government, Zamfara State. Gaskiya wa gatsa da al'amari da take kawai mu dai nan Najeriya akwai yanda za a yi a kashe mana wannan dala aka ce mata? Wagga dala ita aka cewa ka haddasar da wanga ƙarin tsadar rayuwa. In akwai yanda za a yi gwamnati ta shiga ta wannan, ta cire mana harkar dala ɗin nan, to ta cire mana ita, wannan dala ɗin. Ta cire mana dalar nan gaskiya, don yanzu wagga dalar da take ta hauhawa ita suke ta sawa yanzu abubuwa kaɗan. Yau in abu ya yi ƙarin 10,000, wataran sai ka je ya yi ƙarin 5,000, 7,000, time lokaci ɗaya. Before kuma abin za ka ga ya yi ƙarin 200 ne ko 500, sai a yi ta tsuwa. Amma yanzu sai ka ji abu ya yi ƙarin 3,000, 4,000, 5,000. To ina magana? To duk dai ya ummul aba'isin cire tallafin man ne wasu ke gani, amma mu abin da muke gani mu 'yan kasuwa waɗanda ke harkan masarufin kayan masarufi na provision, gaskiya kamar hauhawar dalan gani ita ce ka sa wannan tsadar rayuwar aka yi ta yin ta. Mu a taimaka a dawo mana da tallafin nan. Za su ragu gaskiya, don yanzu abin da ake ɗauko ma 10,000 sai ka ji an ce ma 20,000 saboda sakamakon mai ya ƙara tsada. Ko ba haka ba? Amma ke ga kowa da nashi fahimta. Amma wannan dalar da tallafin man ga sun kawo sun haddasar da abubuwa tsada, tsadar rayuwa yanzu. Kowa ma yanzu a mu a dawo mana da shi, ai sauƙi ne ya shigo mana.
Sunana Aminu Umar. Tambayan a dawo da tallafin mai ga mu al'umma ko a ƙara mana albashi, wanne muka zaɓa ko wanne zai fi?
Eh, har ga Allah, idan kuka duba na farko, shi tallafin mai an riga an ƙara shi. Tun mun yi zanga-zanga, mun yi zanga-zanga, har gwamnati ta duba lamarin, amma duk da haka bata dawo da shi ba. So tun mun fara shan wahalar rayuwa har mun saba da ita. Yanzu misali idan aka ce an dawo da shi kamar yadda muka saba tun farko, 200 ne da nawa ne ko 195. So wannan an dawo da shi din, tabbas ina ganin an dawo da shi zai sauƙaƙa komi. Sakamakon rashin dawowa da shi abubuwa suke tashi. Yanzu a ce ni ɗan kasuwa ina kasuwanci na, mota da 700 ko 7,000 za ta kawo min kaya, amma yanzu sai na biya 17,000 ko 15,000. So ya kike gani abin ya nunku? So dole abubuwan ya nunku. So a tunanina gaskiya, in dai har abin da ya kamata ne, ba ƙarin salary ba shi ba ne, sauko da farashin mai ya dawo ƙasa. A tunanina ina ga kamar idan an yi haka shi zai sauƙaƙa mana wa mu talakawa, ko in ce al'umma gaba ɗaya na Najeriya. Ina ga an yi haka, ina ga shine abin da zai ainihin taimaka na farko. Amma kuma in aka duba wani ɓangare ɗin, in an ce salary za a ƙara, so yanzu mu ko wasu waɗanda ba sa ainihin karɓan salary a gwamnatance, ya kike tunanin za su yi? So iya wanda yake aiki a kamfani ko a gwamnatance shi kaɗai ne zai amfana da wannan ƙarin salary ɗin da za a yi. Amma in aka ce an rage tallafi na farashin hawa-hawan mai, so ina tabbacin ba wai mai kuɗi ko talaka ba, kowa ne na Najeriya zai amfana. A tunanina kamar in an rage farashi kamar zai fi sauƙi.
Ina ganin aka dawo da tallafin mai ɗin ga jama'a za su samu sassauci a wannan yanayin rayuwar da muke fuskanta. To jama'a, da fatan kun ji daɗi yadda shirin namu na yau ta wakana, kuma za ku ci gaba da bibiyar da mu a Kaftan TV Hausa. Sunana Hassana Salisu.
To jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa daga bakin titi. Kun ji yadda wato muka ji ra'ayin mutane daga bakin titi, da fatan amfana daga irin tattaunawa da muka yi da su al'umma kenan. To iyata, barkanmu da dawowa.
To madalla, barkanmu da dawowa Likoro. To yanzu kuwa kai tsaye mun riga mun shigo da bakonmu, wato Jamilu Ishaq, mai sharhi akan al'amuran da kullum, inda za mu leƙa a jihar Kano mu duba abubuwan da suka faru tun daga wato murabus na shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da kuma yadda gwamnan ya dawo da shi, da ma abubuwan da suka biyo bayan dawo da shi, da ma wasu manyan malamai da attajirai da suka sa baki da 'yan siyasa wajen ganin an dawo da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a wannan shugabancin hukuma ta Hizba domin ya ci gaba da gabatar da ayyukan da yake kamar yadda ya saba. Malam Aminu, muna maka barka da shigowa a cikin filin. Malam Jamilu Isa.
Da fatan an lafiya.
Barka da zuwa.
To madalla. To Malam Jamilu, kaga duka abin da ya faru tun daga shi murabus din malam da kuma abubuwan da suka biyo baya. Wasu sun bayyana mabambantan ra'ayoyi, sun ce kamar shi malam lokacin ya yi saurin fushi, bai kamata a ce da ganin wannan sanarwa ta gwamna ba, ya riga ya yi ya kawai ayyana murabus ɗin shi. Wasu kuma na cewa a ai yadda shi gwamnan ma ya yi ba da sanarwai ko tana kan ka'ida. Wasu kuma sun ce a'a, bai kamata yi wannan ba. Amma kai aka fahimta, mu faro daga farko da shi da malam din yayi murabus da kuma yadda shi gwamnan yayi bayanin shi na nuna cewa bai ji daɗin yadda hukumar Hizba ke gudanar da ayyukanta ba.
Masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. To gaskiya dai abubuwa tashin hankali ne muka samu, kamar wata waƙiya ce ta faru a Kano tsakanin mai girma gwamna da waɗansu al'umma, wasu ɓata gari waɗanda suka kawo wannan faifan biyu na suka tura mai girma gwamna. To mai girma gwamna a yanda yake bayani ya ce faifan bidiyon ne aka tura mashi kuma almost 5 months da ya wuce, wanda aka je BUK, wani sashi daga BUK, Jami'ar Bayero, wasu ɓata gari da suke harkar lalata a guraren shine aka Hizba ta yi ta operation a gurin.
wato jami'a ta
To aka dan samu contradiction, waɗansu daman sun ɗan yi maganganu akan cewa yadda aka yi yanayin operation ɗin ba daidai aka yi shi ba. Dan ɗan yau ina maganganun. To a da yanda shi mai girma gwamna da yake
wato yadda aka kai samami aka kama mutanen kama an take yancin bil'adama kenan.
Yawwa, akwai tsarin da ya kamata a ce an bi doka. Ai ita hukumar ta ai hukuma ce mai zaman kanta, kuma tana da ka'idojin ta ne da take gudanar da aikinta. Sannan to yanayin
To shi wannan faifan bidiyon da aka kai wa gwamnan wanda ya to nuna bacin ran shi cibiyar da shin wajen kai samaman da yadda aka yi an take haƙƙin bil'adama ko ba a aiki masa da sanarwar
cewa? A fahimtar su masu kallon yanayin aba. Mu kuma a fahimta muka duba yanayin addinin musulunci yadda shar'anta mana, to har dabbobi ya kira su. Akwai aya da ta magana dabbobi ne masu mafa dabbobi Duk wadda ta fito da kanta ta zo ta ba da kanta a ba ta kuɗi.
Su masu irin Amma ko ba a ganin kamar ita hukuma an kafa ta da niyya a ce gyara hali, duk wanda zai gyara hali kuma ba a cewa sai dai ya biyo ta siga ta wa'azi da jan hankali kamar da shi gwamnan.
To yanzu za mu je, za ku kuma yanzu za ta je operation, za ta je ce dan Allah ustaz assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ustaz assalamu alaikum wa rahmatullah, shiga mota.
Ka yi laifi mun kama ka.
Haka za mu ce ya haƙuri ne za a cin hukumar zuwa ta ce ka yi haƙuri ka shiga mota.
Shi in ka kalla a jawabin gwamnan yana magana kan cewar ya kalli wannan ya kalli wannan faifan bidiyo, sai kawai ana rungumin maza da mata ana
Ya kalli faifan bidiyo
kamar dabbobi.
cakuɗa su a mota ɗaya.
A Mota guda.
Amma kasancewar ta wannan hukuma ne mai gyara tarbiyya ko maimakon kuma a ce ita wannan hukuma tana da ɓangaren
Haka ne.
ko gayyata,
maza, tana kuma da ɓangaren wato Mata.
mata. Haka
Shi kamar na fahimci gona yana magana kan me yasa su mazan nan ba za a sa su a mota guda ba, su kuma matan nan sai a kama su, kuma yanda gona yake bayani cewar har da gora ma ana kai duka wanda zai iya zuwa kila kashe wani.
Kuma yanayin kamun ma.
Ya ce ko spinal cord ɗin wanda ya samu matsala ko ba ka wanda gwamna ce. To dukkan dai wannan abu tashin hankali da wannan abun nan wata karamar waƙiya da ta so ta faru a Kano, domin mu muna zargin da cewa waɗansu ne suka tura ma mai girma gwamna wannan, waɗanda su dama suna so a samu wata ɓaraka.
Ko 'yan sharholiya ne su sun hiso a
Su sharholiya suke buƙata kuma.
To a ce makusanta gwamna kenan?
Bil haƙiƙa to ai ko kai zaka iya samun namba mai girma gwamna, ba makusanci ba ne, ba lalle makusanci ba. Ai shi Abba Kabir Yusuf ko sha buɗe take, gwamna ne wanda yake kusa da talakawa. Ya za a yi na ƙasa ya samu afuwa, ya samu sassaucin rayuwa?
Amma wani bincike ya nuna wai ko kai kwamishina ne sai kai wata uku
Wannan duka wannan binciken da aka yi ba haka bane, ba haka bane.
Kamar yadda aka ce shi malam ya yi ta ƙoƙarin
Yaya za a yi gwamnan da zai sauko daga kan mota, tawagar shi ta yi ma wata mata, ta yi mata laifi, ta dan gogan mata mota, ya sauko da kansa ya zo yana bata haƙuri, ya ce ta yi haƙuri, za a gyara maki, za a yi maki kaza.
Suna ganin kamar ko 'yar uwarsa wai irin ko ya gane
Gwamnan da zai wannan wai wasu kamar ya ba haɗin ba ta san shi ba, ita ba ta taɓa ganin Abba Kabir Yusuf bai a ranar sai ranar ta dai tana ganin shi a bidiyo da wani abu, amma ta gan shi a zahiri kamar ni da kai yanda muke nan ba taɓa ganin shi ba. Ya sauko yana ba ta haƙuri, yana cewa ta yi haƙuri. Ba wa kowa ba, saukowa ya da kanka, ballantana in baka kwamishina, in baka advisor nawa, special advisor naka. Hatta SAR SR da aka yi a Kano, in suka bada suka nemi appointment na ganin gwamna, suna ganin gwamna. Ai gwamna Abba Kabir Yusuf
To kamar rahoton da aka samu cewa na cewa
To mu abin da muka hango, wannan Allah ya kawo wani abu ne aka yi amfani da wannan damar domin a samu saɓani. Kuma bil hakika shi gwamna ya zo ya maganganu a mu a fahimtar mu, ya zo ya maganganu shi ma a cikin fushi. Ya kamata lokacin da aka yi samu wannan labari A'a, ai dole ne ai shi kan shi ya yadda ai.
Yanzu dai kun yadda gona ya yi laifi?
An samu kuskure.
An samu kuskure ne.
Ya yi kuskure.
Ai ba dan adam ne shi, ai zai iya kuskure ai. Dukan dan adam
Wasu suna ganin cewar abubuwan da suka faru na Murja an ci ya ji umara, wasu suna ganin cewar da ya dawo abin da ya kamata ya yi sai kira shi Daurawa su zo su zauna
Wasu na ganin kamar akwai sa hannun
To
tunda misali na aiki ne a ƙarƙashin sa.
Abin da nake so in karasa kenan.
Ya zo ya samu basi, amma sai aka kawai kuma tara malamai.
To kaga lokacin da mun kira malamai akan azumi, ya za a yi Ramadana a samu sassaucin rayuwa. Ai na gaya maka Abba Kabir Yusuf, Allah ya albarkaci Kano da gwamnan da yake son al'ummarsa, wanda shi ba wai burinsa ba ya tara, burinsa ya bai al'ummarsa su ci gaba, a haɓaka sa, a haɓaka ƙasa na ƙasa domin ya zama shi ma wadatacce.
Gwamnati ta zama talaka.
To wannan abu da ya faru, Abba Kabir ya kira malaman Kano domin a tattauna akan ya za a yi za mu fuskanci Ramadana, ga halin haula inda ake ciki na cikin yanayin rashin abinci da abubuwa, wani yaya za a yi.
Malam Malam Jamilu.
Ya ce ya alƙawarin cewa shi da da kanshi yake faɗa, da shi aka yi zaman na farko kafin gwamna ya bar ya tafi umara, akan cewa za a riƙa dafa shinkafa buhu 580 a Kano duk rana, duk rana. Za kuma a yi kunu Buhun kunu, buhun wake, buhun gero, duka kullum guda 580 ɗin nan, kosai da abunan duka kowane guri za a yi gunduma gunduma inda aka ba da wannan masallatai da wasu gurare waɗanda ya kamata Na ciyar da azumi waɗanda shi gwamna ya
In an shiga Ramadan. Cibiyoyin ciyar da abinci na azumi. Amma Malam Jamilu, akwai rahoton da aka samu tun kafin shi gwamna ya nuna wannan bacin ran shi. An ga yadda aka ga ita Murja Kunya da aka kama ta aka kai ta gidan gyara hali, kafin lokacin da za a je a yi mata shari'a an neme ta ta silale ta yi faɗan dabo ko ƙasa ko sama, wanda a wasu sun yi zargin cewa kai tsaye da kwai sa hannun gwamnan wajen ficewar ta daga gidan wannan gyara hali.
Amma
kuma sai wannan sanarwa ta zo baya, mutane sun yi ta mabambantan ra'ayi cewa ya za a kawo mutum ajiye shi gidan gyara hali ya fice kuma ba tare da sa hannun hukuma ba.
Sai wannan abu bai wanda suke ganin mutane kai tsaye, dama an san ita Murja kamar ta yi ma Abba Kabiru Yusuf hidima, ta yi mai kamfen a kafafen sadarwa daban-daban. Ana ganin kamar da sa hannun gwamnatin Kano wajen ficewar ta gidan gyara hali, shi yasa ake ganin kamar shi gwamnan ya ɗauki ɓangare, ya ma goyi bayan ɓangaren Murja ɗin a yadda ita wannan sanarwa da ma da take hitowa tana ganin dole ma Daurawa ma sai ya bar Kano.
To, wannan abun ya bani dariya sosai.
Amma ka san da akwai shi.
Na maganganu an yi irin wa'annan maganganun.
To, ya suka zo muku?
Mai girma gwamna, wannan abin da aka zo ana ta maganan nan, mai girma gwamna a tabbar gana mai press secretary nashi ya fito yakan cewa ba sa hannun gwamna a cikin hidda Murja. Mu kanmu da aka wannan abu ya faru ba mu ji daɗin wannan abu ba. Ya za a kotu ta ba da ajiyar ta kai ajiyar mutum gidan kaso domin bayan 'yan kwanaki 21 ne ko 22 a dawo da shi domin a ci gaba da shari'a da shi, a ce an hidda da shi.
a kama mutum gidan gyara,
To, a hakika fitar da wannan baiwar Allah da aka yi, mun yi mamakin yadda ta fita, kuma har yanzu bincike ana yi, ana so a tabbatar da wai su waye take da sa hannun wannan fitar da wannan baiwar Allah. Ana na bincike saboda mu gwamnati ce wadda ta zama peace,
ta zaman lafiya.
Yanzu duk dan APC na Abba ne, dan PDP na Abba ne a Kano, dan NNPP na Abba ne. Duka yanzu haƙƙi ne duka wa'annan da yan APC da NPP da NPRP da ma yan Labour Party, duk wasu 'yan jam'iyyu da ake da su, political parties da ake da su, duka suna da haƙƙi akan Abba. Da wanda ma bai zaɓa yana da haƙƙi akan Abba. Kuma Abba jajircewa shi ne ya ƙara ɗauko Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya miƙa mashi wannan Hizba domin a kula da su, a kula da tarbiyya. Saboda Abba Kabir ya so, ya fi so a ce duk duniya ba inda ya kai masu tarbiyya a kai kamar Kano State. Babban alfaharin shi ne a matsayin shi a lokacin sa ce analysis sun tabbatar da cewa inda tarbiyya ce da bin addini da kuma sanin ya kamata, ba inda ya kai al'ummar jihar Kano. Abin da yake so kenan. To, wannan shine ɗaya daga cikin ya ɗauko jajirtacce Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙara danƙa mai hukumar Hizban nan, saboda ya yi an ga jajircewarsa, an ga irin ƙwarewarsa. Mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda kuma ba shi da tashin hankali, mutum ne mai matuƙar natsuwa, malami ne wanda malaman ne na gaske, waɗanda su malaman Allah ne. To, shi yasa ka ɗauki aka bashi wannan hukuma. Kuma magana hidda Murja da kake ta magana akan cewa mu kanmu NNPP Kwankwasiya mun tabbatar da cewa wani abin ya sosa mana zuciya da aka ce Murja ta fita.
Kuma har yanzu bincike yana ƙarƙashin.
Kuma har yanzu ana nan ana bincike, ana so an tabbatar da cewa su waye suke da ta hannu. Sannan ita kuma kotun, alƙalin ne ya ƙara rubuta takardar. Ai ba zai yiwu a kai ajiyar mutum ba sannan kuma a hito da shi. Ni dai ba zan isa rubuta takarda in ce a hidar da kai ba, ko sakataren gwamnati ko wani.
To, amma kamar su jami'an hukumar gidan gyara hali sun bayyana takarda ta
ce To, shi yasa muna nan muna bincike, su kan sai su muna nan muna bincike, mun haɗa kwamiti mai ƙarfi domin sai an binciko wannan abin a tabbatar da cewa me ya ake wannan abu ya faru. Saboda mai girma gwamna ya tabbatar mana da cewa babu sa hannunsa, kuma alƙalƙashin ma ƙungiyar da muke da ita ta Kwankwasiya Movement muna tabbatar da cewa sai mun yi, ana nan ana bincike akan wannan abin domin sai an tabbatar da cewa waye suka aikata wannan laifin. Kuma bil hakika ai kaga da ƙarshe kuma ai ta bayyana a kotun, ko har kotu kuma ta tura ta akan hukumar kula da kwakwalen al'umma na jihar Kano domin ta kula da su, asibitoci, ta kula da lafiyar ta, a duba kwakwalwarta. To, kaga wannan abu
ne. An hangi mai girma gwamna ya ziyarci hukumar Hizba, wanda bayan wato sulhu da aka samu.
Amma lukura, kafin mu je nan, ita yanzu ina aka kwana batun duba lafiyar ƙwaƙwalwa ta Murja? An ce mahaifiyarta ta zace lafiyar talau, ana so a yi mata allura ne, ana so a yi mata allura dan a kashe mata ɗiya.
Ko mata a fahimtar da kotu ta fahimtar da kai zaka yi daban, ordinary person za ka yi daban, fahimta da alƙali zai daban. Yanzu za mu yarda da fahimtar alƙali ne ko za mu fahimta da fahimtar Mamanta da ta sharhi a kai.
ko sharhin mu?
Ka san ita uwa dole ta so yarta, dole duk ɗan da dole ko mun ɗanka ya lalace ko menene dole.
Amma ta ce tun tana yarinya haka take da barkwanci da
abubuwan barkwanci. Yanzu abin da alƙali ya faɗa mana shi muke amfani da shi.
Kamar wata kutun gwila ce ake so a yi mata.
Ba wata kutun gwila, wallahi soyayya ce ake Murja, wallahi san Murja ake. Wannan abu da aka yi Murja soyayya ce aka yi mata, kuma wallahi taimaka mata aka yi, taimako ne aka yi mata.
A je a duba kwalwata.
Kwarai da gaske. Ko alƙali ya ba da dama a je a duba ta bayan lokaci wata 2 ne ɗiba ko 3 ne, ya ce a dawo da ita, sannan su ƙara duba su ga me ya kamata kuma a banna. Ai Murja santa ake, mai girma gwamna yana son Murja, al'ummar Kano suna son Murja, yan mu ce, yar uwan mu ce.
Ana ƙoƙarin a ga ta gyara tarbiyya.
So muke mu ga a ce yau Murja ga ta tafi kowa.
Yau mutanen kunya don su yi alfahari da ita, al'umma ta su yi alfahari da ita, family ɗinta su yi alfahari da ita. Duk inda ta shiga a ce ai mutum ne kirki ce wancan, mutum ne abin nan bace. Ba ma son mu ji ana Allah waje da kamar ja.
Lukura, ka ce kaman
Bayan da aka samu sasanci tsakanin mai girma gwamna da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, an ga ɓullan gwamna ya kai ziyara ita wannan hukuma ta Hisba, wanda an hangi ya fiyar da 'yan jaridu, a wanda a wannan guri aka ga mai girma gwamna yake wani magana wanda suna ganin cewa to anya a ce mai girma gwamna yana magana ita wannan hukumar Hisba wa tsawon shekara 7 ba fenti, ba gyara kujeru, ba wasu, suna ganin gwamnatin nan fa kusan ta kusa cika shekara ɗaya, amma a ce mai girma gwamna bai amshi report akan sanin halin da ita wannan hukuma take ci ba, sai ya je kuma yana wani abu mai kama da wato tirka da warwara.
To bara ban kashe maka magana ka ba, ka yi magana mai muhimmanci kuma ka yi magana daidai inda nake so a zo. Mai girma gwamna bayan tashin tashin da aka samu ya kai ziyara hukumar Hisba domin gani da ido, ya ganin da suke operation ɗinsu da kuma yanayin tsarin yadda hukumar take gudanar da al'amuranta. Bai hakika mai girma gwamna ya zaga duka ofisoshi da ke hukumar Hisba domin ya ga da idansa, ya ga kuma wani irin hoɓɓasa suke, wani irin gyaran hali suke, wani irin gudunmawa suke ba al'ummar jihar Kano da al'umman arewa baki ɗaya da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma mai girma gwamna ya kai wannan ziyara ne domin gani da ido, domin shi mai girma gwamna yana so duk abin da zai aiwatar a ce ya gani da idansa. Kuma haka ake son shugaba, idan ka ba da makami ka riƙa bibiya abin da ka ba da domin ka tabbatar da cewa ana aikin nan ko ba a yi. To haka muke son mai girma gwamna, kuma abin da ya yi abin ne mai amma da ya kai wannan ziyara da kake magana, Kano ba guri ɗaya bace.
To kana ganin nan gaba za a samu
Kano Allah ya mata faɗi. Abinda Abba Kabir ya cimma a cikin wata 9, akwai gwamnonin da sun shekara 4 wallahi ba su cimma shi ba, duk da kuma ya sha ƙalubale na shari'a. Gwamnoni da yawa a arewacin Najeriya har da kudancin ƙasar nan waɗanda ba su cimma wannan abu.
Amma Malam Jamilu, gwamnan da aka zarga da rusau, al'ummar jihar Kano da dama sun fito.
Abin da aka amfana, al'ummar Kano ta amfana a cikin wata 9.
Ya fayi rushe-rushe har yanzu kuma
Mutane sun koka cewa da zowa mun ji mun ji ƙungiyoyin Kano daban-daban.
Rushe rushe ai rushe mun yi shi akan ka'ida ne. Masallacin Idi ne muka je muka rushe domin a ci gaba da gudanar da ibada saboda soyayya shi da addinin musulunci.
Har da wani hotel wanda ana ganin ya kwas tsawon shekaru.
A hotel wani jami'a ce fa, jami'a ce. Wani shashi ne na ɓangaren KUST Wudil aka kawo shi nan Daula domin aka mentality, human mentality da abubuwa ake koyarwa a gurin. Jami'a ce nan gurin. Ya za a yi gurin da ake ba da ilimi, kai ilimin ne kawo ka kujerar gwamna, ka zo ka mai da shi hotel? In ba ilimin ba shi aka zo kujerar gwamna.
Mai girma gwamna ya
Mai girma gwamna shi ya gafiya bai dace ba. Ilimin mun fi buƙatar ilimin akan hotel din, saboda mutum ne mai son a tsaftace kana.
Mai girma Mai girma gwamna ya baiwa hukumar Hisba Hilux Hilux a duka ƙananan hukumomi na 44.
44 local government. Ya ce ya alƙawarin zai bada Hilux.
kuma ce ya alƙawarin zai gyara ita ofisoshinsu.
Zai gyara hukumar Hisba ƙwarai da gaske, kuma za a gyara masa albashin
Wasu suna ganin cewar tun a baya me yasa bai wannan ba sai da wannan bai faru?
A'a. Dama ai akwai wannan ajanda. Mu in ka je ka ɗauki blueprint ɗin
Na ganin kamar ana dai ƙara danna ƙirjin malam ne.
Ba haka bane. Blueprint ɗin mu in ka je ka duba shi ɗaya bayan ɗaya da wannan bayanai, duk abin da kaga Abba ya aiwatar, in ka duba blueprint ɗin da ya rubuta na abin da zai makano, akwai shi a ciki.
Wato manufofin shi na gwamnatin jihar.
Manufofinsa.
Yawwa, manufofinsa gaba ɗaya, duk abin da kake gani wannan abin akwai shi a ciki.
Wato ko da wannan abu bai faru ba dai.
Ko da wannan bai faru, dole a yi shi. Wannan kuma abin da ya faru, mai girma gwamna ya je shi kan shi ya yi mamakin yanayin abin ma da aka wannan din. Wallahi shaidanu ne suka yi ƙoƙarin su shiga tsakanin gwamnatin Kano da hukumar Hisba, gwamnan Kano da hukumar Hisba.
Ana ganin APC fa suna cewar karfa nan gaba ƙara maimaita.
Malam, kara a ga maimaita. Su wani irin cin mutunci ne su Malami Ibrahim Daura din ba lokacin da suke kan ɗau? Maha'inci suka kira shi. Akwai wanda SA ne, wanda kafin kwamishina, kafin mataimakin gwamna, shi ya fito yana gaya Malam Aminu Ibrahim Daurawa cewa shi Malam Aminu Daura ba malami bane, duk wa'annan tambayoyin da yake an tambayowa a gidajen rediyo ƙarya ce, shi ke tsara tambayar kansa, shi kuma ke tambayar kansa.
Ba ganin wannan ra'ayinsa ne kawai ke faɗa?
To makusancin gwamna ne, kuma shi ne babban SA ne wanda kafin gwamna, aminin gwamna ne a wannan lokaci, aminin Abdullahi Umar Ganduje ne. Shi da kanshi yake faɗin wannan magana. To kaga an ci mutunci, an ce dan cogi, an ce mai kaza, an ce mai kaza.
Ya kake ganin mun ga
Mu kuma mu mutum ne muke ɗaukar shi muhimmanci, mai muhimmanci a rayuwarmu. Duk mutumin da zai ce gyara kayanka, duk mutumin da zai maka nasiha akan ka ce ka gyara, ai masoyinka ne. Shi yasa kuma mu malami ne Ibrahim Daura malami ne wanda muke ganin shi da kima, kuma kimarsa har gobe tana nan a cikin al'umma.
Mun ga shi malam bayan ya dawo a karo na biyu a shugabancin wannan hukuma ya ba da wa'adin makonni guda 2 kacal ga duk wanda ya san yana aikata sharholiya ko baɗala a jihar Kano ta tara kayan shi ya bar jihar Kano ko kuma ya tuba. Ya ka fahimci wannan sanarwar da shi malam ya ba da?
Eh, wannan abu ne mai kyau ai. Ai malam namun shi da confidence su yan daudu fa, yan daudin Kano da karuwan da ke wa'annan harka banza da yan TikTok, in aka ce Malam Aminu Ibrahim Daurawa kan ba ma yi operation ɗan komai ba, a ce Malam Aminu Ibrahim Daurawa shine shugaban Hisba, to hankalin su tashi yake.
Amma mun ga wasu kamar Saboda sun san akwai tsare-tsare.
Saboda sun san mutum ne mai tsari, sun san mutum ne idan ya ce zai kamar yadda gwamna yake jajirtattu ne. Idea ce ta zo ɗaya da Malam Aminu Ibrahim Daurawa da mai girma Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Idea ce ta zo ɗaya, ƙwaƙwalwa ce ta zo iri ɗaya. Mutum ne mai girma gwamna, mutum ne mai natsuwa, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai hankali. Haka Malam Aminu Ibrahim Daurawa mutum ne mai ɗimbin ilimi na addini da na boko da na zamani, kuma mutum ne mai natsuwa. Kai da kaga malam ka san natsatsi ne, da kaga malam ka san shiru shiru ne. To idea ce, ƙwaƙwalwa ce ta zo iri ɗaya, to yasa dole.
Amma na ga wasu suna wasu maganganu, suna cewa to ko malam shi ma ya zama wani sabon gwamnan Kano, ko zai iya ba da wata sanarwa wadda a hukumance gwamnati kamar masu
A'a, wannan duk wannan shirme ne na mutane. Malam yana ƙarƙashin mai girma gwamna, yana aiki da mai girma gwamna. Kuma mai girma gwamna, ka duba Bin Usman fa, Sheikh Bin Usman, he da yabi mai girma gwamna, yaban shi ya ce ya ji daɗi lokacin da ya kira wannan taron da aka ce mai girma gwamna yau na maganganu. Ai in ka saurari full bayanin na kusan minti 30 da mai girma gwamna yi a wannan jawabin da aka ce ya ɗan yi maganganu inda ba su dace ba, wallahi ka ba mai girma gwamna ya ce ya ji daɗin abin da Abba Kabir ya ce kofarsa a buɗe take, idan sun ga gyara suna kiran malamai su maza su yi gaggawa su gaya masu wannan gyara. To duk wanda yake buƙatar kai na nesa na kusa duk su zo su ba shi shawarwari, ai abu ne mai kyau. Kasan za a yi gwamnati tsaftatata. To shi yasa duka waɗannan abubuwan da ya faru mu muke ganin kawai akwai waɗansu waɗanda suke so su amfani da wannan damar. Ai in ka duba daga ɗan samun wannan ɗan yanayin da aka ɗan samu na kai a jihar Kano, sai ka jam'iyyar adawa ƙarƙashin jagorancin ɗan takararta da chairman party.
Jam'iyyar adawa wace jam'iyyar kenan?
Jam'iyyar APC.
Ok, na'am.
Jam'iyyar adawa ta
Ita fa PDP ko ba ruwanta?
A PDP ai ba PDP a Kano, ai babu ita.
To.
A babu ita, daga APC je NPP.
Daga can fa kuke?
A'a, ai babu ita yanzu ne ai. A Kano babu ita ne ai.
Mu je ga bayanin ka tunda ka ba da amsa.
To jam'iyyar adawa da ta taso sai suka kira dan takararsu, tsohon dan takararsu G Fresh. Ka gane G Fresh?
A'a.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai suka taho Kano domin wai yana A to ai haka ne, ai sunan shi kenan.
Wani lakabi ne na G Fresh?
Na yan Kwankwasiya?
A ba na yan Kwankwasiya ba, ai ko yan Ganduje ka aka ce masu G Fresh.
Ba kamar wani mai wasan barkwanci Bane a TikTok ake ce mai.
A'a, ba dama ai sunan shi ya aro sunan ne daga wannan ai.
G Fresh.
Dama ai sunan Gawuna ne G Fresh.
G Fresh ma'anan me ma'ananta?
G Fresh. Gawuna kenan ai.
Gwauna?
Gawuna.
Ok, Gawuna.
Eh.
To kaga yanzu ni mun Na'am.
Ai shi kenan, shine G Fresh ai. In ana ce in ka duk inda ka tambaya ko su ka tambaya waye ainihin G Fresh na ainihi, shi ai daga wancan ya samu wannan ai. Ai shi G Fresh na ainihi.
Wato ya dan samu wata dama.
Ya samu wata dama, ya taho ya ɗauko da su da ko da tsiya da tsiya tsiya.
Wani ne ko da tsiya da
To wa kenan wannan?
Abdullahi Abbas.
Meye mukamin?
To wani mamba ne a jam'iyyar APC?
A shugaban jam'iyya ne na APC
To na jihar Kano? Na'am.
Ya ɗauko shi wanda ke cewa ranar zaɓe kada Allah kiyaye. Suka zo wai suka hau mota wai sun taho.
Ina?
Sun zo sun shigo Kano su ma.
To ba 'yan Kanan ba ne?
A wai sau da wai suna so wai jama'a su zo su tarbe su kamar yadda aka yi mai girma gwamna aka yi da
Kada fa ka manta, kamar yadda gwamna ke da magoya baya, su ma suna da magoya baya.
To ai da suka shigo da G ɗin da ko tsiya da tsiya tsiya suka shigo Kano, ai sun gane cewa ƙarya suke har gobe.
Kuma gwamnatin na hannun su kuka amsa kwanan nan. An fa ga dandazon jama'a sun zo sun tarbe su, an daga tsintsiya, sun kuma zagaya cikin ƙwaryar birnin Kano.
Yara ne Yara ne yan ƙwaya, aka ɗauki naira 5,000 aka ba su, aka ce su ɗauki wannan tutar su riƙe.
To ai sun shiga garin su ne Kano.
To Mu taron da muke yi na jam'iyyar NPP taro ne ba kwandala ba kwandala, amma za ka ga dubbannin jama'a saboda suna da kyakkyawan yaƙini a kanmu.
je su zagaya su ga al'umma. To ai ku kuke da gwamnati yanzu.
A'a, ai tun kafin mu gwamnati, ai tun kafin gwamnati haka Allah yi mu farin jini dama. Kai tun kafin a ce ma mun ci zaɓe, ka san da cewa mu za mu ci zaɓe a kanmu.
To shi yasa Jeffrey ya taso ya zo da shi da jama'arsa, suka ga dai Kano wayan jama'a dai su yaran da suke ɗaga musu ma ƙarshe na ji ma yara wasu suna cewa ma ba biya su kuɗaɗen su ba. Jiya da nake sauraron Inda Ranka suna magana cewa ba biya su da kuɗaɗen su ba, 5,000 5,000 inda aka masa alƙawari sun je sun taro.
Ko ba ganin wasu 'yan Kwankwasiya ne suka je wannan shiri suke wannan magana?
A'a, ba wani ganin 'yan Kwankwasiya ba ne, ba magana 'yan Kwankwasiya. Ai shi mutum, duk mutumin da yake nuna cewa shi mutumin kirki ne, kuma aka zo aka ya sai wai yake so ya amfani da wata hatsaniya da ta dan samu, wai ita yake so ya nuna cewa ya kware wasa cewa shi shugaba ne. To ya shiga ga kanan dai ba wani goyon baya, jama'a ba su nuna masa wata goyon baya kai ba, dole ma dai zai bar kana ya zo ya ci gaba da sai da amalashi da sakwara.
Malam Jamilu, mun ga yadda shi Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya lissafa mutane daban-daban da suka sa baki wajen ganin cewa ba su yadda ya bar shugabancin wannan hukuma ba, kuma suka kai tsaye sun yi mai girma gwamna waya, kuma shi masu mugu ya lissafa manyan 'yan kasuwa har da irin su Dahiru Mangal.
Kwarai da gaske.
Har da irin su shi jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su Farfesa Makari, su Farfesa Pantami, duk ya lissafa malamai da dama. Ba ganin ko wa'annan manya-manyan mutane suka yi ruwa suka yi tsaki suka ce ba su yi da malam ya ba, shi yasa dole Abba Kabir Yusuf ya canza matsaya?
Ba haka
Wanda idan ka saurari bayanin da ya a baya, kuma daga baya ba tare ɓata lokaci ba sai a ce gwamna ya yi amai ya lashe ko ya canza matsaya.
Ba haka bane, ba haka bane.
Amma ka yadda wa'annan manyan mutane shi
Wai na mutane ai su soyayyar kanan ce suke makana, sun ga alherin da ke cikin kana.
da san su ga Addinin Musulunci.
A alheri, soyayyar addinin Musulunci ce da kuma alherin da suka hango makana. Suka ga a cikin arewacin Najeriya ba jihar da ta dace da gwamna irin Kana. Suka ga alkhairan da suka taso wa Kana, suke so kada wannan alherin
a bari ya gudu.
A bari ya gudu. To shi yasa suka yi ruwa suka yi tsaki. Shi a bayanin ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana cewa Dahiru Mangal har zazzaɓi yayi, ya kira shi a waya, ya kira mai girma gwamna a yawa, duka yana nuna masa abun nan. Mai girma gwamna kuma mai cikakken bayani akan cewa wannan abu kaji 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 abin da ya faru, shi ma bai san haka yake ba, saboda shi kowa nashi ne ai, da ɗan iska da ɗan banza, shi mai girma gwamna kowa nashi ne.
Shi shugaba ne.
Shi shugaba ne, kuma za ka yi shugabanci dole sai ka zama ka kowa ka ba shi haƙƙin shi. Haka addini ya sharanta, kowa yana da haƙƙi, da wanda ma bai addini ma na haƙƙi a kanka, da wanda ke kiran shi shi ba ma waye ba, duka dai yana da haƙƙi a kanka. Dole kana da haƙƙi, yana da haƙƙi. To mai girma gwamna a cikin ƙoƙarin faɗan wannan abin ne ya faɗi magana da ya faɗa gaskiya ce magiya gwamna. To kuma ba wai abin nan ba, da ya ga kuma abubuwan tun da ga yanayin yadda tsarin yake ciki, sai ya ƙoƙari ya ce to ga abin da ya kamata a yi. Malam Pantami ya samu Kwankwaso har gida, ya ce mai to Excellency da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kaje kaje abin da ke faruwa. Kuma suka tattauna muhimman abubuwa. Ya kira Daura nan take, ya ce mai kwantar da hankalin shi, ya yi haƙuri, wannan abu mun san sharrin shaidan ne, kuma insha Allah za mu ba shaidan kunya insha Allah. Abinda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gama Daurawa. Banda haka ya ƙara tura SSG domin ya je ƙara lalashin Daurawa dai ya kwantar mai da hankali.
SSG.
Ya ba shi haƙuri.
Ya ƙara ba shi haƙuri. To kaga duk wannan abu ne manyan malamai a ƙasar nan sun yi maganganu, su irin su Sheikh Bello Yabo, dukkan shi Bello Yabo ya ce ya ma yabi kowane ɓangare ne. Ya ce mai girma gwamna mutum ne adali, jajirtaccen shugaba, waye kaza kaza. Haka shi ma Daura duka bai kamata ba, shi ma Daura lokacin da aka faɗi wannan abu shi ma ya kamata ya zurfafa bincike, ba nan take shi ma ya ce ya aje ba. Ya kamata a matsayin shi na malamin addini ya fi kowa sanin yadda abu yake tafiya.
Wasu kuma suna ganin abin da ya yi daidai saboda kare ma kanshi mutunci.
abin da ya daidai ne, Amma a matsayin shi na malamin addini ai ya kamata ya tsaya ya duba, ya hangen nesa tukun, saboda su suke ba suke gaya mana mu riƙa haƙuri. Sun ce bai haƙuri yana tare da nasara, ko ba haka ba? Idan ka kasance mai haƙuri a matsayin ka, kullum abin da ke karantar da mu Malamin Ibrahim Daurawa, ku zama masu haƙuri. Idan ka zama matakin nasara yana tare da haƙuri. Idan ka zama mai haƙuri, insha Allah za ka yi nasara. To wannan abu da shi kan shi bin tunanin shi ma zai zama irin abin da ke faɗakar da al'umma, shi ma zai irin wannan haƙurin da ya ji wannan magana, domin ya bincike, dogon bincike. Ai da Garba ya ce shi ma sharrin shaidan ne da wasu abubuwa a cikin jawabansa ya faɗa.
Ya ce kuma an ba shi dan kunya. Wasu suke so su yi amfani da wannan daman domin su hargitsa wuta.
Amma Malam Jamilu, cikin minti 3 ko 2, mafi abin da ya ɗauka hankali shine yadda aka samu rahoton cewa shi malam tun kafin wani lokaci ya kwashe watanni 3 yana ta so ya ga shi gwamnan jihar ta Kano, bai samu ganin shi ba. Waya shi ma in ya buga ba a samu ko ba a ɗauka. Haka ma an samu zargin cewa ko wasu kwamishinoni ma a jihar Kano su ma suna ganin gwamnan na musu wahala. Za ka ce da wani rahoto aka samu?
Ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane. Malami Ibrahim Daura, wajen shi muka fara jin sun yi zama da mai girma gwamna akan yadda aka sassaucin tsadar rayuwa da azumin da ake ciki, wanda shi ke faɗa a gabana, ina gaban shi a masallacin Annur nan Wuse 2, Abuja. Yau kwana bai wuce 4 ba ko 5 ne aka yi lakca ɗin nan. Ya yi lakca, yake lakca tare da Professor Mansur Sokoto, suka yi lakca akan wannan. Yake ba labarin yau ɗin da su baro, mai girman gwamna ya umarce su domin su kawo wasu kwamiti domin a yi a tallafa ma al'umma wajen raɗaɗi, a rage masa raɗaɗi lokacin buɗe baki da wasu abubuwa na shan ruwa. Har ya ce mai girma gwamna ya ce duk ranar duniya bai riƙa ba da buhun shinkafa 580, gero 580, wake 580. Wajen Malam Aminu Ibrahim Daurawa muka fara jin wannan magana. Idan da bai samu ganin shi, ta ya za a yi zo a yi wannan magana?
Amma da gaske ne su ma kwamishinonin jihar
A duka wannan magana ce. Kai kana ganin shi wata 7 ba su inda za kana kallo ba a sati 3 4, kai da kuku yan jarida ne, ba a sati 4 kun ɗauko rahoto, yan jaridu sai sun ɗauko rahoto, mai girma gwamna ya zauna da kwamishinoninsa akan ya za a ci gaba da ƙasa, kowa ya kawo report me yayi. Kuma ya ba su kwanan nan, kana ji cewa ya ba su sati 3 akan cewa kowa ya tattaro ya gaya ma abin da ya ma al'ummarsa, wani ci gaba ya kawo ma al'ummarsa, wani aiki ma al'ummarsa, ya kawo mashi a rubuce. Idan da bai zama da su, baya son abin nan, to kaga haka ke son shugaba. Idan ka bada aiki ka riƙa bibiya. Ai bibiya ta sa yake ma ya faɗa masa wannan magana. Ai ba wai daidai ba ne wannan magana.
Bayan da wannan bayan da wannan abu ya faru kenan.
Na gaya maka, kai dan nan yanzu ka nemi appointment, kana so ka ga mai girma gwamna. Kai yanzu ka ce kana son ganin mai girma gwamna, ka nemi appointment a kai ma abin nan protocol na ci protocol na shi, insha Allah kwana 2 3 sai ka ga mai girma gwamna. Ai Abba Kabir Yusuf ƙofa sha buɗe take.
Gwamna bai ya gani.
Bai ya gani, ballantana mai makami.
To muna samun labarin wasu gwamnonin kusan ba su zama jihohinsu, gwamnoni daban-daban mun samu rahoton sun zo sun tare nan Abuja.
Eh, to.
Mai girma gwamna na zama jihar Kano ne ko Yana nan.
A kai kowa sani ai. Kai dan jarida ai, kana ka san wannan ai. Mai girma gwamna na zama jihar shi ne ko yana yawo ne? Abba Kabir Yusuf kullun zaka ji yana wannan local government ɗin, baya can guri kaza, baya can guri kaza. Kullun zaka yanda yake kenan, baya wannan kauye, ba wannan kauye, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Shi yasa nake gaya maka, in kan baka manta ba, na gaya maka cewa abinda Abba Kabir Yusuf, nasarar da Abba Kabir ya samu a cikin wata 9, gwamnoni da sun shekara 8 da 4, wasu 4 ba samu wannan nasarar ba.
Cikin 'yan watannin da
Kwarai kuwa, bincike ya tabbatar da haka. Analysis sun yi bincike sun tabbatar da haka. An cimma nasara da dama ɓangaren ilimi, ɓangaren kaza.
To a ƙarshe
Yanzu bara baka wannan bara a ƙarshe, bara ga maka yanzu university za ka biya ta jihar Kano 19,000, za ka biya 400 da wani abu.
Kuɗin registration.
Kuɗin registration.
Shi gwamna shi ya zabtare.
Ƙwarai da gaske.
Ya kayan Kwankwasiya ko gaba ɗaya al'ummar jihar Kano?
Duk wani dan mallakin jihar Kano, in kai dan jihar Kano ne kana da buƙatar ci gaba da karatu, sai ka je ka abin nan.
To bayan wannan turka-turka
Cikin minti 1, lokaci ya riga ya kai su, cikin minti 1, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Kano?
To sako ga rema al'ummar jihar Kano shine muna so su ci gaba da addu'a ga wannan da ƙasa baki ɗaya da mai girma gwamna akan nasarorin da ya sa gaba domin cimma ƙasa ta zauna lafiya da al'ummar jihar Kano. Muna kuma godiya ga waɗanda suke ba mu haɗin kai da kuma wannan gidan TV Kaftan da ku da kuke ba mu dama domin kuna gayyata mu muna shirya wa'annan program ɗin domin wayar da kan al'umma da sanin abin da ƙasa take ciki akan al'amura na yau da kullum. Wannan shine takaitaccen sakona, wannan shine.
To muna godiya da kura, sai mu je ga
To duba da yanayin wato zangonmu na farko a wannan shirye-shirye namu da muke gabatar a wannan safiya, kun ga yadda muka fara shi tattauna, sannan kuma gabatar da bako, muka tattauna musamman akan turka-turkan da ya fara jihar Kano tsakanin hukumar Hisba, wato shugaban hukumar Hisba Malam Aminu Ibrahim Daurawa da kuma gwamnan jihar Kano, a wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kuma ƙarshe gashi an samu wato sulhu tsakanin ɓangarorin biyu, malam ya koma kan kujeransa. To fatan mu Allah ya tabbatar da wato nasara da kuma abin da aka sa a gaba. Yanzu kuma lokaci ne za mu ɗan ji mu dawo na rabin takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu shiga zangonmu na biyu, wato na kanin jaridu. Sai mu ce ku kasance a gabatin akwatin talabijin ɗin ku, kar ku matsa, ku saurare mu, za mu dawo insha Allah.